To fa, sababbin bayanai sun fito, ko in ce a tafashe da zafi zafinta. Wannan su ne mutane ukun da aka kama wanda ake zargi da kashe wannan matar da yaranta guda shida a unguwar Ɗorayi Ciranci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tsakiya shine wanda ake cewa Umar. Idan ba ku manta ba, na ce muku jiya ai sanda ana ƙoƙarin kashe tana ta cewa Umar, Umar, an suna tana kiran sunan Umar. Shekarar shi 23, mazaunin unguwar Gandu ne. Sai kuma Isiyaka Yakubu mai shekaru 40, mazaunin unguwar Sagagi. Sai kuma Yakubu Abdulaziz mai shekara 21, shi ko mazaunin unguwar Sharaɗa ne, Sabon Gida. Har yanzu wannan bayanin da nake muku babu official bayani da ya fito daga bakin hukumar 'yan sanda. Wannan ni ma na samo shi daga bakin 'yan gari, amma an ce wannan su da mutane ukun da ake zargi da kashe ta. Kuma labarin da yake tsakana ma an ce kamar faɗan dangi ne ake yin shi akan rabon gado. Domin idan ba ku manta na ce muku a kwanakin baya ma matar an yi wa ƴar uwar ta haka, an kwakule mata ido, ita ma an kashe ta. Abin da dai har yanzu bai fito min fili ba shine rabon dagin gadon na dangin matar ne kuma dangin mijin ne. Domin kamar an ce shi Umar ɗin fa kamar ɗan uwan mijin ne, wai ƴan uba suke da mijin da ya kamar da labarin ke tsakana allegedly. Kuma idan ba ku manta ba, yadda abin ya faru shine tana zaune da gidanta, ƴaƴa tana zaune a gidanta, tana da yara guda biyu a saman nan kamar wuce. Su kuma wasu guda biyu suna islamiyya, sun zo gida, shigo gidan kenan kawai aka ji suna ihun Umar, Umar, sannan aka gani a cikin makaman da suka yi amfani wajen kashe ta akwai wata alharga ne har da keken ɗinki, sannan suka jefa yara guda biyu rijiya. Har yanzu labarin is not adding up to me because me ya haɗa rabon gado kuma da kashe yaran? Ina yaran kawai gadon ubansu za su ci ko kuma gadon uban suke wa, Allahu a'lam. Kamar da na gaya muku, yanzu babu official bayani da ya fito daga bakin 'yan sanda, har yanzu suna bincike akai. Wannan kawai bayani da ya fito da bayan fage. Kuma wannan labarin ya kaɗa kowa da kowa rai, domin jiya nan na yi mafarkin shi ko shi inspector ɗin, wato CP Abdullahi Kiyawa, kawai subhanallah yake tafa posting. Amma na ga ya posting, alhamdulillah, muna godiya da addu'o'in ku, wanda hakan na nufin kamar ana so a warware bakin zaren kenan. Magana ta gaskiya, na rasa ta yadda zan kwatanta wani rashin imani. Yaro jariri laifin me maka har da zaka jefa yara guda biyu a rijiya kuma kashe mahaifiyarsu, ka kashe su? Wallahi saƙon da zan ajiye muku shine wallahi, wallahi yanzu akan kuɗi ba abin da mutane ba su aikata ba. Allah subhanahu wataala ya kare mana zukatanmu da imanin mu, ya hana ya raba mu da mummunan kaddara da kuma munanan mutane a rayuwar mu, ya kare mu. Kamar yadda aka saba, idan sabbin bayanai suka fito, Alhaji Abisu Nuku Gargajiya zai sanar da ku. Allah samu dace. To fa, da zafi zafin da sabbin bayanai sun bayyana, wannan su ne yaran da aka kashe ɗazu ɗazu a unguwar Ɗorayi Ciranci. Kuma idan muka manta ba, an ce muku yara guda shida ne har da mahaifiyar su su bakwai. Sannan ɗaya daga cikin sabbin bayanan da suka riskana shine fa an ce kafin a kashe mahaifiya an ji ihun tana kiran sunan Umar ne ko waye, Umar, Umar, Umar. Wannan daga bakin ɗan unguwar ne shaida mun fa, ya ce ya ji da kunnensa. Shi kuma ta ɓangaren mahaifin fa ya ce ya yi musu sallama ya fita. Kawai dawowa ya tarar da wannan iftila'i. Wannan ɗaya daga cikin mutanen da na fi tausaya a wannan lamari. Wanda ba san labarin da ke faruwa ba, an 'yan ta'adda sun shiga wani gida a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke jihar Kano. Ainihin suka kashe wata mata 'yar shekara 35 da yaranta guda shida, su bakwai kenan aka kashe. Rahotanni suka ce fa yara guda biyu da yaron nan da na hannun nan su ne jarirai aka jefa su a rijiya, su kuma sauran aka caccaka musu wata alharga ne ko mene, wasu kuma aka kwaɗa musu keken ɗinki aka kashe su. Har yanzu ba a tabbatar da su suka yi wannan aika aika ba, amma dai rahotanni sun ce ana nan ana bincike. Kuma su kansu 'yan unguwa abin ya ba su mamaki, in banda dai wanda suka ce sun ji ihu ana kabari Umar ko me ko me, ana kiran sunan Umar, mace tana kiran Umar. Har yanzu ba a gano su suka yi wannan aika aika ba, kuma har yanzu ba a gano dalilin sa suka yi wannan aika aikar ba. Hukumar 'yan sandan jihar Kano sun ce assailant, wato 'yan gudun hijira ake zargi da wannan abu, amma har yanzu dai tunda ba a gama su ba mun gani ban ba tabbas zaka ce. Magana ta gaskiya, wannan ba ƙaramin labari ba ne ba a ce mutum yana gida, kana cikin gidanka ma ba ka da tsaro, barantana ka fita. Abu ne da ya kamata a ce kowa ya mai da hankalin shi ya yi magana akai, domin ana cewa in gemu ɗan wanka ya kama da wuta ka shafa naka ruwan sanyi. To ba haka ba ne ba fa. Wannan idan gemu ɗan wanka ya kama da wuta ka jira za ta zo ta same ka, domin kamar da gani su ma suna cikin gidansu ma a waje suka yi ba. Ba ka ce ba mutum ya bi kan titi ne ko ya fita yawo ne ko yana maksa zuwa kai har gida aka musu wannan aika aika. Kuma ko da aka aika aikan nan fa, 'yan unguwa sun zaci ma ai wanda suka aika nan suna cikin gidan. To da aka zo aka ga ba a ga kowa ba, alama haurawa ba, ba ga alama an dan taka Kano ko an burma shi ba har yanzu. Magana ta gaskiya, labarin ya taya min da hankali a ce mutum yana gidansa bai fita ba a je a kashe shi, kuma ya zama dole mai magana a san abin da ke faru. Domin yau idan an gani da wananka ko ba ta iya da same ka. Allah subhanahu wataala ya raba mu da irin wannan kaddara, Allah samu dace. Wannan shine mahaifin yara guda shida ko in ce bakwan da aka kashe yau a unguwar Ɗorayi Ciranci. Ina kallon bidiyon zika jikina tana tashi saboda abin da ke faɗa. Ku zo mu kalla tare da ku.
Ƙananun yara, ɗan ƙananu kafin ga suna bacci fa. Na ce mata tafi, na ce to a lafiya.
Malam Haruna Bashir.
Sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin yau a garin Kano an shiga gidan wata mata an kashe ta da ita da yaranta guda bakwai, ciki har da jariri wanda aka jefa shi a rijiya. Abin tausayin shine haka aka dinga fitar da gawawakin nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har guda bakwai aka kashe su. Yanzu da nake muku magana ba a san su suke wannan aika aika ba, kuma ba a san dalilin su na yi ba. Wannan abu ya faru a unguwar Ɗorayi Ciranci, kuma ya faru yau ɗin ranar 17 ga watan January 2026, yayin da wani rahoto ya tabbatar da cewa fa wasu 'yan gudun hijira ne suka shiga wani gida Suka tarar da matan da ita da yaranta guda shida, ciki har da jariri fa, duka suka kashe su. Wadda ta bani tausayi shine ta jaririn da aka jefa shi a rijiya. Subhanallah, da rashin imanin mutum, jariri yana yi wa wani laifi ne? Ai jariri na ci bai da laifi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun tabbatar da cewa fa sun samu report samun ƙarfe 12 na yamma ko in ce 12 na rana, a inda aka ɗauki jikin waɗannan gawakin aka kai shi Murtala Muhammad asibiti, wanda daga likitoci suka tabbatar da cewa fa waɗannan mutane sun rasu, sun riga mu gidan gaskiya. Rahotanni sun tabbatar da cewa fa waɗannan 'yan ta'addan har da suke keken ɗinki da makamai aka dinga kwaɗawa mutanen har sai da aka kashe su. Ita wannan mata sunanta Fatima Abubakar, tana da kimanin shekara 35, kuma bugu da ƙari 'ya'yan nata ma suna Islamiyya ne ko makaranta ne fa suka dawo gida fa break kome ne, suna dawowa fa aka ce an ga wani abu ya faru. Har yanzu abin da yake ɗore 'yan unguwa rai shine fa an ce ba ga alamun haura kwano ba, kuma yadda suka ce fa kamar an buɗe gidan an shiga ne an kulle fa, sai aka ji ihun suna magana. Kuma an duba an ce ba ga alamun inda ta wannan mutane suka haura ba, kuma har yanzu a unguwar Ɗorayi an ce ba a san su suka yi wannan ta'addancin ba. Wani labari da ya ƙara fitowa makamancin haka shine an ce ita fa matar, wato Hajiya Maimuna, ko in ce mahaifiyar da aka kashe, akwai wasu 'yan ta'adda a kwanaki da suka kama wata 'yar uwarta suka kashe ta, suka kwakule mata idanuwa. Magana ta gaskiya, babban abin da sai shine fa mijin matan nan, ko in ce mahaifin yaran nan, domin ya zai ji daga fita kasuwa ya je ya dawo ya zo ya tarar da cewa an kashe matarsa, ba matarsa ba, 'ya'ya guda shida. Bugu da ƙari an ce ƙananan yaran ma, wani rahoton fa ya ce ƙananan yaran guda biyu a rijiya aka jefa su, wato ba ma jaririn kaɗai ba. Wannan kowane ne wace irin mugunta ce a ransa. War kamar da aka saba, idan sabon abu ya fito zuwa san da ku. Allah subhanahu wataala ya ji kansu, ya sa mu dace, ya raba mu da mummunar kadara da kuma mugayen mutane a rayuwarmu. Allah sa mu dace.